Shin kana fama da tumbi? Ke kuma na ce, shin kina fama da zuguda? Ko kuma kuna da ƙibar da kuke so ku rage ta? To ku zo in nuna muku wani magani, gashi, ku biyo ni, ku biyo ni. To kamar yadda kuke gani dai, za ku samo ganyen ɓaurai. Wannan da kuke gani ganyen ɓaurai ne. Idan kuka samo shi, sai ku yi mai shanyawa irin shanyawar ɗaki. Bayan ya bushe kamar haka, sai a zuba shi cikin turmi a mai duka ya yi gari kamar haka. Daga nan sai ku ajiye min shi gefe guda. Bayan haka sai ku ɗauko wannan ganyen, shine ake cewa sunamaki, amma ɗanya ce kamar yadda kuke gani. Ita ma za a zage ta a shanya ta a ɗaki ta bushe kamar haka. Kun gani? Ita ma bayan ta riga da ta bushe, za a sa ta a blender ko kuma a duka ta a mata duka kamar haka, ita ma ta yi gari, ta yi lubus ko kuma ta yi sama-sama, duk ɗaya. Ana nan sai ka nemo wannan abun mai suna yansin, sunan shi mine? Yansin. Daga nan gurin shi ma sai a daka shi ya yi laushi, ya yi lukui lukui lukui, za ku ji yana ta faman kamshi kamshi mai daɗi. Sai ku ajiye shi gefe ɗaya. Sai ku nemo min citta, citta busasshiya ba ɗanya ba, a nan ba mu son ɗanya, busasshiya muke so saboda awo. Ita ma sai a daka ta ko kuma a yi garinta ta koma kamar haka. Daga ƙarshe kuma sai ku nemo min zuma, sai da ke nike yi. Idan kuka nemo min zuma, ita ma mai kyau, ɗabi'i, mai ƙamshi, wadda kuka yarda da ita, kuka tabbatar da cewa babu wani haɗi a jiki. Daga nan gurin sai mu tafi filin haɗi. Bayan ka riga ka haɗa waɗannan abubuwan duka gabaki ɗaya, a'a, yanzu ba can za mu tafi YouTube ba, a nan gurin za mu haɗa. Sai ka ɗebo teaspoon guda 3 na ganyen ɓaurai. Bayan nan sai ka ɗebo teaspoon 1 na sunamaki. Daga nan gurin sai ka ɗebo teaspoon 1 na yansin. Daga nan gurin kuma sai ka ɗebo girgizan teaspoon na citta. Sai ka cuɗa su gabaki ɗaya. Bayan ka riga da ka cuɗa su sun haɗe jikinsu, kowa yana jin gumin juna, sai ka wa Annabi salati, sai ka ɗauko butarka ko kuma ruwanka mai zafi a cikin butar shayi kamar haka. Kun gani, tafasasshe gashi ya riga da ya tafasa yana ta tururi. Sai ka ɗauko teaspoon 2 na wannan haɗin da kai, sai ka zuba ka motsa shi duka gabaki ɗaya. Bayan ka riga da ka motsa, sai ka kawo wannan murfi na tukunya sai ka rufe. Idan ka rufe shi, sai ka ba shi aƙalla minti 10, aƙalla minti 10. Daga nan kuma sai ka zo ka tace shi, sai ka ɗebo zumarka da kake ji da ita take gefe, sai ka riƙa zubawa kana sha. A kullum ta Allah ana yin haka ne sau biyu, safe da yamma. Da yarda Allah, zuguda, timbi, ƙiba duka sai an rage su da yarda Allah, bi iznillahi ta'ala. Shin ko kun san yadda ake haɗa maganin ƙarfin maza? Na ce muku kun san yadda ake haɗa maganin ƙarfin maza kuma har a sha gaba ya miƙe ya yi gangam? To ku zo mu je, na gano muku sirrin. Na farko dai, za ku nemi wannan iccen mai suna zankankam. Ban ji ba, zankankam. Daga nan gurin kuma sai ku ajiye shi, sai ku nemi wannan iccen mai tsanwa-tsanwa mai suna gwano. A'a, ba ƙwari ba fa, gwano, shi ma sunan shi kenan gwano. Ana nan sai ka ajiye shi gefe guda ko kuma ku ajiye min shi gefe guda, sai ku nemi wannan iccen ko kuma wannan ɓawon iccen mai suna ice ɗan Kamaru. Mafi yawanci a ƙasa Hausa duk an san wannan ice ɗan Kamaru. Sai ku ajiye min shi gefe. Daga nan gurin kuma sai ku nemo min muruci. Muruci dai wannan dai, amma ɗanye fa, ba dafaffe ba. Ɗanyen muruci sai ku bar shi sai ya bushe, sai ku zo min da shi. Daga nan gurin kuma sai ku zo mini da mine? Wannan sanya ce, ba irin wadda muke sa a tsimi na mata ba. A'a, ita wannan ta ɓangaren maza ce, ma'ana wadda take ƙara ƙarfin ɗa namiji ce wannan. Daga nan sai ku ajiye min ita, sai ku sa min citta. Wannan dai citta dai wadda dai muka sani, duk abubuwan da muka riga muka sani ne dai su ne gabaki ɗaya busasshiya. Ana nan sai namijin goro. Kun ga namijin goro? Zan kawo muku bayani akan shi. To sai ku nemo min shi a wannan haɗin. Idan kuka nemo min namijin goro amma busasshe inda so samu ne, sai ku nemi wannan itacen wanda ake ce mai baƙin gagai. Baƙin gagai, ku daga jin sunan ma kun san sauran. Ana nan gurin kuma sai ku ajiye min shi gefe, sai ku nemo min ɗan uwansa, ma'ana farin gagai. Farin gagai, daga jin sunan ma kun san sauran, ba ma sai an ƙara muku dogon bayani ba. Sai ku ajiye gefe guda, sai ku nema min tsintsiyar maza. Wannan tsintsiyar maza ce, kamar yadda mata suke da tsintsiyar su ma tsintsiyar mata. Wannan to tamu ce mu ma nan gurin ta maza ce. Ana nan sai ku ajiye su gefe guda, sai ku nemo min saiwar farar geza. Saiwar farar geza za ku nemo mini a gurin masu magunguna, duk ana saidawa. Daga nan gurin kuma sai mu ɗanyi aron takalmi, sai mu ɗauko ne asuwakin mata. Asuwakin mata mu ma yana mana, mun ɗanyo aro. Ana nan gurin sai ku ajiye min shi ko ku karya shi ku ajiye, sai ku nemo wannan icen. Waye bai san makarho ba?
To ga maƙarho, wannan itacen shine ake cewa itacen maƙarho, to sassaƙen sa ne. Daga nan gurin kuma sai ku ɗan sa min karamfani ɗan daidai wa daida. Kun sani sarai dai karamfani yana dai magani, ba ma dai sai na muku dogon bayani akan shi ba. Daga nan sai ku nemo mun wannan ƙayar, ita ce muke cewa tsidau a yankin mu. Idan kuka nemo wannan ƙayar ta tsidau, to kun riga kun rufe min. Kafin mu ɗebo sauran, sai ku gangan ɗaya naku ya naku idan har kuna buƙata. Duk wanda yake buƙata, sai mu haɗe a cikin YouTube channel ɗin mu, gashi nan mai suna Adrakna TV. Ku je ku ga yadda za mu haɗa mu dafa. To kin iya haɗin ɗan tuɓul-tuɓul? Na ce miki kin iya haɗin ɗan tuɓul-tuɓul, ko kina nan kina ta faman ciko, ana ta faman ce miki ciko fansu? To taho in nuna miki. Na ciraito muku a cikin wani littafi na Muhsin Aqil ɗan ƙasar Iran, yana cewa idan kina so nonuwanki su ƙara girma ko kuma ki gyara nonuwanki, to taho ki haɗa wannan gari mai suna ɗan tuɓul-tuɓul. Na farko dai za ki nemo wannan abin da kike gani, da Larabci ana ce mai alyamul barri. Idan kika samu alyamul barri, sai ki yanyanka shi kamar haka. In kika ga dama ki fiƙe shi, idan kuma kika ga dama za ki iya barin shi a haka nan, sai ki shanya shi ya bushe kamar haka. Nan gurin busasshen shi ne, har mun shanya shi ya riga da ya bushe. Bayan ya bushe, sai ki ɗauko shi har wa yau, sai ki daka shi a cikin ɗan turminki wanda kike ji da shi. Bayan kin gama wannan kuma, sai ki ajiye shi gefe, ki ɗauko wannan ganyen wanda ake ce mai rijila, shi ma da Larabci na san shi, ku yi haƙuri. Bayan kin ɗebo rijila, sai ki yanyanka ta, inda so samu ne ki daddatsa ta domin ki samu saurin bushewa da wuri. Kun ga yadda zaki mata. Idan kuka mata haka, shikenan, zaka ga ta bushe ta yi kamar haka, domin duhu take yi idan ta bushe. Bayan bushewarta, za ku iya buga ta ita ma a cikin turmi wanda kuke da akwai, ko kuma a cikin blender. Ni dai turmi nake da akwai, da shi ne amfani. Daga nan kuma sai ku ɗebo gari ko kuma 'ya'yan shamar ɗinku. Waye bai san shamar ba? Duk da dai wannan ya ɗan yi datti, sai da muka gyara shi. Daga nan gurin kuma shi ma sai a ɗan iya buga shi ya ɗan yi gari ko kuma ya yi gari da gaske, ya yi laushi, ya yi luƙui-luƙui kamar fulawa. Bayan nan sai ku ajiye shi gefe guda. Sai ku ɗauko 'ya'yan hulba. Hulba dai wannan tamu ta asali, ko kuma in ce ta ainihi ta gargajiya. Idan ku ɗauko wannan hulba, ita ma ba barin ta za a yi ba. Ku zuba ta a cikin turmi ta sha duka. Bayan ta sha duka ta zama gari, sai ku ajiye min ita gefe guda. Sai ku ɗauko mana waken suya, shi ma sai ku maida shi gari kamar haka. Daga nan sai ku ɗauko mana zuma. Zuma dai tatacciyar zuma mai kyau za ku ɗauko. Bayan kun riga da kun haɗa duk waɗannan abubuwan da muka lissafa, kun nemo su, kun tanade su, kun yi kamar haka, sai mu tafi cikin YouTube channel ɗinmu. A can za mu je mu haɗa, mu ga yaya ake yin amfani da shi, yaya ake yin haɗin sa. Ga shi dai kayan mun haɗa su, Allah ya sa mun haɗa su. To yaya za mu sha? Yaya kwana nawa ake yi? Yaya amfanin sa yake a cikin jikin mace, a jikin nonon mace? Kar ki sake a ƙara ce miki ciko fansto. Ki shiga cikin YouTube channel ɗinmu, gashi nan mai suna Adrakna TV. To sha wannan haɗin guda biyu, ka rabu da cutar ulcer har abada. Wannan bidiyo na yi shi fi sabilillahi ne, sannan kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya kai ladar ga 'yan Nijar gabaki ɗaya, maza da mata. To na farko dai zaka nemi ganyen zogale kamar yadda kake gani, busasshen ganyen zogale, ka ɗauke shi in ɗanye ne ka bar shi ya bushe. Idan ka ɗauke shi ya bushe, kai ka daka shi ya yi luƙui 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 kamar haka. Idan ya ma fi haka laushi, a falillahi alhamdu, wannan saboda ɗanye ɗanye ne, jiya na ɗauke shi wallahi. To ana nan gurin sai ka je ka nemi madarar ka ta gari ko kuma ta ruwa, amma inda so samu ne ta gari, ni da ta gari na fi yarda, na fi amfani da ita, na fi ganin kuzarinta a cikin yin aiki na cikin magani. To ana nan sai ka ne je ka nemo 'ya'yan zogalen har wa yau. Idan ɗanyu ne ka samu haka, sai ka ɓaɓɓare su su zamanto kamar haka. Ka gani, ka ɓaɓɓare su, ba mu ce daga nan ka ƙara ɓare wani abu ba, kawai sai ka daka su su yi laushi. Idan suka yi laushi, suka yi luƙui-luƙui, sai ka ajiye su gefe. Sai ka nemo zuma. Ka yau ma na zo da baƙar zuma. Idan ka nemo zuman ka mai kyau, ba dole sai irin wannan ba, sai ka ajiye gefe, sai ka samu mazubi. Idan ka samu mazubi, sai ka zuba teaspoon na ganyen zogale da na 'ya'yan zogale, sai ka kawo madarar ka teaspoon guda 3, ma'ana cokali ɗaya kenan da rabi. Sai ka kawo ruwanka mai tsafta. Bayan ka zuba zuma, sai ka kawo ruwanka mai tsafta, sai ka zuba, sai ka kaɗa. Ka duba irin mazubin ka ga wannan kofin ɗan madaidaici. Kullun ta Allah, kullun ta Allah, har a samu sauƙi. Ana sha da safe kafin a ci komi, amma shan farko wataƙila zai iya sakan maka ciki. Sha na farko zai iya sakan maka ciki. To kala na biyu kuma sai dai mu tafi YouTube channel ɗinmu, gashi na mai suna Adrakna TV, domin mu je mu ga kala na biyu shi ya yake. Ya fi wannan sauƙi, ya fi wannan kuma kowa ko da yaushe zaka iya yin shi.
Sai mun haɗa a can gurin. Allah subhanahu wataala ya bada lafiya, Allah ya sauwaƙe, Allah kuma ya haɗa mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wanda na ba wannan amsa, dan Allah ka yi haƙuri, saboda abubuwa sun riga da sun mun yawa wallahi, shi yasa. Amma dan Allah ka yafe min, ka yi haƙuri. Allah ya sauwaƙe, Allah ya bada lafiya. Mun gode. To shan wannan abubuwan guda uku uku a cikin lokaci uku kuma a kwana 3 zai hana ki ɗaukar ciki na shekara 3. To na farko dai sai ki nemo 'ya'yan zirman, kun gansu kamar haka, sai ki ɓaɓɓalle su ki ɗaiɗai da su kamar haka. Daga nan kuma sai ki duba mai kyau a ciki ƙwaya guda, sai ki ɗauke shi. Idan kika ɗauke shi, har wa yau kin ga kamar yadda yake da ƙaya-ƙaya a bayan shi haka. In kika ɗauke shi sai ki ɓare shi, kina ɓare shi zaki gani kamar 'ya'yan kaska su uku a ciki, 'yan ƙanana zaki gansu, kin gansu kamar haka. Guda uku ne zaki gansu a cikin duddunƙuli ɗaya. Bayan nan sai ki ajiye shi gefe. Idan kika ajiye shi gefe, sai ki je ki nemo 'ya'yan zogale, wannan zaro zaren, a'a ba duka zaki sha ba, kwantar da hankalinki. Sai ki ɓare shi, kin gani abin da yake a ciki, shi ma 'ya'ya ne a cikin su, su ma sai ki duba masu kyau guda uku sai ki ɗauka, ba a haka zaki sha ba. Idan kika ɗauki guda uku da wannan fuka-fikin sai ki ɓaɓɓare su, kin gani yadda suka dawo, su ma sun zama ƙwaya uku. To idan kika ɗauki ƙwaya uku, kin gani guda uku ne, ga su zan ƙara nuna su, kun gani guda uku ne. To bayan wannan in kika ɗauki waɗannan guda uku, sai ki ɗauko wa'yancan 'ya'yan zurman ɗin guda uku sai ki haɗa su. Kin gani gashi sun zama ƙwaya shidda, uku uku kenan kamar yadda muka faɗi a baya. To shi kenan sai ki haɗa ɗan zogale guda tare da ɗan zurman guda ɗaya, kin ga rana ɗaya kenan. Har wayo wannan shi ma sai ki haɗa shi da wannan rana biyu. Kin gani gashi na an riga an kasa shi guda uku, rana ɗaya, rana biyu, rana uku. A lokacin da kika ga dama, inda safe ne kika zaɓa ya ki riƙa shan su tare, amma da ruwa mai matsakaicin sanyi, ba ruwan zafi ba, ba ruwan sanyi ba. Inda ƙarfe 8 kika riƙa shan shi da safe, to haka gobe ƙarfe 8 har kwana 3, to bi iznillahi zai hana ki ki ɗauki ciki na shekara 3 idan har larura haka ta kama. Wanda bai yi following ɗinmu ba sai ya following ɗinmu, ya yi share kuma ya yi liking domin ƙara. Gaban ki na wari ko yana ƙuraje ko kuma yana fidda farin ruwa ko kuma kina neman matsi ki koma kamar budurwa, to gwada wannan, daga baya sai ki mun godiya. To na farko dai za ki nemi ƙwaro. Wannan ƙwaro a ko'ina ana siyar da shi. In kika je kika ce a baki ƙwaro, za a baki. Sai ki ɗan daka shi ya zamanto kamar haka, yayi taushi, in ma ya fi haka ya laushi to ba matsala. Ana nan sai ki nemi bagaruwa. Bagaruwa ita ma ana sayar da ita a ko'ina, da kin je kin ce a baki bagaruwa za ki sayi bagaruwa sai a baki. In aka baki bagaruwa sai ki daka ta ita ma ta ɗan yi laushi ko kuma ta ɗan fi haka ma laushi. Kin ga kamar haka wannan yadda na daka ta. Idan kika daka ta sai ki ajiye ki ta gefe. Daga nan sai ki nemo karamfani, wannan dai karamfani namu na gargajiya. Idan kika nemi karamfani shi ma sai ki buga shi ko yayi laushi sama sama, yayi burus burus haka, ko kuma ya fi ma haka laushi. Idan kika yi aiki ajiye shi gefe, sai ki nemo ganyen magarya. Ganyen magarya dai wannan dai. Idan kika nemo ganyen magarya sai ki daka shi, shi ma yayi haka ko kuma ya ma fi haka laushi, yadda dai kike buƙata dai, inda so samu ne. Ana nan sai ki nemo ma'ul ward, ma'ana rose water, sai ki ajiye shi gefe. Yau dan zai mana amfani. Sai ki ɗauko mazubi ki zuba ƙwaron nan cokali ɗaya, babban cokali ma bagaruwa, sai ki zuba babban cokali, sai ki ɗauko karamfani cokali guda shi ma ki zuba, sai ki zuba garin magarya cokali 3, sai ki haɗe su ki cuɗe su gabaki ɗaya. Daga nan sai ki ɗauko wani mazubi ko tukunya wanda za ki tafasa su a ciki, sai ki ɗebi cokali 3 na wannan haɗin, ɗaya, biyu, ga uku nan, sai ki zuba ruwa kamar wannan kofin, kofi 3 ko da rabi ko 4. Kin ga na zuba ɗaya, ga biyu nan, sannan kuma ga na uku. Sai ki ɗora su bisa wuta. Idan kika ɗora bisa wuta sai kin tabbatar da sun dahu duka sun gama jikin, sai ki sabko su. Kin gani kamar haka har ya dahu. Ana nan sai ki nemi wani mazubi ki tace, ko kuma kafin ki tace ki zuba rose water kamar cokali 3 a ciki ko zuwa 4, yanayin da kike buƙatar shi. Wannan baya da abin ga, amma dai ana buƙatar shi a ciki. Sai ki nemi wani guri ki tace, sai ki riƙa yin tsarki da shi, ma'ana ki riƙa kama ruwa da shi a kullun sau 3 tsawon sati 2. Bi iznillahi ta'ala za a dace, kuma sai kin kiraye mu kin mana godiya. Wanda bai yi following ɗinmu ba ya following ɗinmu, yayi share saboda ƴan uwa mata bayan Allah su gani su ma su amfana. Alfarmar wannan wata mai girma. Mun gode. Kwantaccen ciki ko kuma yawan zubewar ciki, sha wannan ki rabu da wannan matsalar da yarda Allah. Zan ba ku magani kala biyu, ga kala ɗaya tare da sharuɗan yadda ake shan kowanne daga cikinsu. Na farko dai za ki nemo sassaƙen ƙirya kamar yadda kike gani. Wannan sassaƙen ƙirya ne, sai ki daka shi ko kuma ki niƙa shi ya zamanto kamar haka. Wannan sassaƙen ƙirya ne aka daka shi. Sassaƙen mi? Sassaƙen ƙirya.
To daga nan gurin sai ki ajiye shi gefe guda, sai ki ɗauko sassaƙen marke, sassaƙen mi? Sassaƙen marke. Idan aka ɗauko sassaƙen marke, shi ma sai a daka shi ko kuma a niƙa shi ya zamanto kamar haka. Idan yayi laushi, kika tabbatar da yayi laushi, sai ki ajiye shi gefe guda, sai ki nemo bagaruwa. Mene?
Bagaruwa.
Idan kika nemo bagaruwa, ita ma sai a daka ta, tafi ma haka laushi inda so samu ne. Sai ki ajiye ta gefe, sai ki nemo farar kanwa, wasu gurin sun ce jar kanwa. Da bayan nan sai ki ɗauko wani mazubinki, sai ki ɗauko sassaƙen ƙirya cokali ɗaya, sassaƙen marke cokali ɗaya, sai kuma garin bagaruwa cokali guda. Sai ki tabbatar da kin haɗe cikin motsi sun haɗe jikinsu gabaki ɗaya. Bayan haka sai ki ɗauko wani tukunya wanda kike dafawa ko kuma tukunyar ruwan zafi ko kuma na shayi, sai ki ajiye, sai ki ɗauko teaspoon na wannan haɗin da kika yi kaɗai sai ki zuba. Sai ki ɗauko kofi kamar irin wannan, kamar wannan kofin zaki ciko da ruwa, sai ki zuba shi. Idan kika zuba shi, sai ki ɓantalo 'yar madaidaiciyar kanwa, 'yar ƙarama ba babba ba, kamar wannan ba. To shikenan, sai ki saka ciki. Bayan kin saka, sai ki rufe bakin tukunyar ki, sai ki ɗora bisa wuta. Ki tabbatar da ya dahu, dandanan sai ki ɗaga ki gani. Kin gani har yana tiriri. To bayan haka sai ki bar shi sai ya huce, sai ki sa strainer ko kuma abin tace shayi, sai ki tace shi. Yadda ake shan sa, ana sha ne da safe da yamma bayan an ci abinci. To sirrin mallakan miji fatutu, tsaya ki gani ko kuma ku tsaya ku gani ko wannan ganyayyakin za su fi muku sauƙin samu akan na fatuwan. Na farko dai za ki samu wannan itacen ko kuma wannan ganyen mai suna zarau. Wannan ciyawar da kuke gani ko kuma wannan ganyen da kuke gani sunansa zarau. Kun san za a yi mallaka a gurin nan. Ana nan kuma shikenan sai ki samu wannan abin da ake ce mai marmartoni. Ban ji ba, marmartoni sunan shi marmartoni, kun ga kalar sanan gurin. Bayan kin riga kin samu waɗannan ganyen ko kuma wannan ɗan itacen ko kuma wannan ciyawar, kuma sai ki nemi wannan ciyawar, na san kun gane ta, bita zaizai ce. Wannan ciyawar sunanta mene? Bita zaizai. Ita ma ta mallaka ce, kuma ko ita kaɗai ana yin mallaka da ita. Idan kika samu wannan ko idan kuka samu wannan bita zaizai, sai ku ajiye shi gefe, ku samu wannan hakin mai kama da ta gargade ko ta zargade mai suna hakin zango. Ban ji ba, hakin zango sunan shi. Bayan nan sai ku ajiye shi gefe guda. Wannan kowace mace ko kuma duk mafi yawancin mata sun san wannan. Ita ce ake ce mata ƙayar fusa, ƙayar fusa. Daga nan gurin kuma sai ki ajiye shi gefe, sai ki samu wannan abun mai suna ɗafardu. Ban ji ba, ɗafardu. To idan kika haɗa waɗannan guda shida, to sai ki zo ki samu wani mazubinki, sai ki ɗan ɗebo kowanne daga cikinsu kamar haka. Ina nuna muku wannan misali na yi ne guda biyu ko uku, ma'ana na yin amfani ne guda biyu so biyu ko kuma so uku. Kowanne sai ki kasance kin zuzzuba shi kamar haka. Ina nuna muku ne ɗan kaɗan, idan da yawa kuma za ki yi, falillahi alhamdu. Idan ɗan kaɗan ne har wa yau duk dai ɗaya. To gashi nan kun ga kamar yadda nake zuzzubawa, kowanne nake zuba kaɗan kaɗan. Bayan kin riga kin haɗa su kamar haka, sai ki samu turminki mai kyau, turmi mai kyau ɗan ƙulƙule ɗan ƙarami wanda za ki iya daka shi ko da a cikin ɗaki ne. Shikenan sai ki zuba su ciki, sannan sai ki hau ki daka su, ki daka su yayi laushi yayi limus limus. In ya ma fa haka falillahi alhamdu. Daga nan sai ki samu ɗan garwashin ki a cikin ɗan kaskon ki ƙarami. Bayan kin yi wanka kamar wancan na fatuwan, shi ma haka sai ki riƙa ɗiba kafin ki kasance kin shirya, sai ki riƙa ɗan ɗibar ɗan kaɗan kamar haka. In kika ɗebi kamar haka, sai ki riƙa yin turare da shi bayan kin fito daga wanka. Bayan kin gama kuma turare da shi, sai ki bi da turaren wuta. Akwai sauran kalar ɗaya yadda ake yi da wannan garin, amma mu riga mu tafi cikin gidanmu can cikin YouTube channel ɗinmu, gashi nan mai suna Adrakna TV, domin mu ga to garin shi shi ma da menene za a yi, tun da wancan an je cikin YouTube channel ɗinmu an ga yadda ake yin amfani da ɗayar hanyar, shi ma wannan akwai ɗayar hanyar da ake yin amfani da ita. Bi iznillahi ta'ala, kafin mu kawo muku part 3 da yarda Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya sa mu dace, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, mu haɗa a can. Shin ko kun san yadda ake fidda man 'ya'yan zurman? In na ce muku kun san yadda ake fidda man 'ya'yan zurman kuma kun san amfanin shi a jikin ɗan adam?
To ku biyo ni don Allah in nuna muku. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, za ka samu 'ya'yan zurman, ga su nan dai wata jiddan a gaban kyamara. Za ku gansu, ga su nan dai kuna kallon su, 'ya'yan zurman. Bayan ka riga ka samu 'ya'yan zurman wadatattu, sai ka samu kasko ko kuma frying pan wanda za ka iya soya su a ciki, sai ka zuba su a ciki kamar yadda kake gani. Bayan ka riga da ka tsaftace su, sai ka ɗora su bisa wuta. Kafin ka ce mi, sai ka ci gaba kana juya su, zaka ga har sun fara baki-baki, ma'ana suna nuna alamar sun soyu. Daga nan gurin sai ka samu blender ka mai kyau, mai kyau, wadda za ta markaɗa ma shi daidai iya bakin gwargwado. Tuni za ka ɗora mata wuta. Bayan ka markaɗa su kamar haka, ka bar su ya rarrabu gida bakwai bakwai ko takwas takwas ko kuma fiye da abin da ma misali ya rarrabu, ya dai yi gari alal aƙalla, sai ka ɗauke shi daga cikin nan, sai ka ƙara maido wannan frying pan ɗin kamar yadda kake tunani ko kuma kamar yadda ka sani. Idan ka maido frying pan ɗin nan ko kuma tukunya, sai ka zuba wannan gari na 'ya'yan zurman a ciki. Bayan ka zuba, sai ka samu ruwanka. Wannan ruwan zafi ne na zuba, ko ruwan sanyi za ku iya zubawa. Take yanke sai ku ɗora shi bisa wuta, ku riƙa yi kuna motsawa domin kar ya danƙare a ciki. Kun gani alamun mai ya fara fitowa? Kun gani? To ana haka kana yi kana juya shi a hankali a hankali, kana juya shi, ruwan yana tsotsewa. Ba rufe shi ake yi ba, a'a, ba a rufe shi, sai dai ka riƙa yi kana motsa shi kamar haka yadda kuka gani. Bayan nan kun gani ruwan ya tsotse ya tafi ya yi nisa, yanzu man zai fara fita, ko kuma yanzu yanzun nan za ku ga mai ya fita. Ana nan kwatsam sai ku ga mai ya fita. Kun gani? Masha Allah, masha Allah. Yaya ake fitar da shi daga cikin wannan abubuwan? To yadda ake fitar da shi a cikin wannan abubuwan ko kuma a cikin wannan dattin nashi, za ka samu strainer ka mai kyau, ma'ana rariya ko kuma mataci, sai ka zuba a ciki, sai ka riƙa tacewa kamar yadda ku gani. Gashi nan a ƙasa kuma na sanya wani ƙaramin container yana tace shi a ciki yana zuba. Bayan haka, bayan ya huce, ya riga ya gama komai, za ka iya samun ƙaramin container ko kwalba ko roba wanda za ka riƙa yin amfani da shi, sai ka zuba shi a ciki kamar yadda kuka gani gashi nan. Domin samun ƙarin bayani akan wannan man da abin da yake yi a jikin ɗan adam da irin gudunmawar da yake badawa ga ɗa namiji ɓangaren auratayya, ga kuma mace ɓangaren gyaran fata, ga jikin 'yan adam gabaki ɗaya, za ku iya zuwa YouTube channel ɗinmu gashi nan mai suna Adrakna TV domin ku gani ku ji gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Shin ko kun san shayin da yake ƙara lafiya da kuma rigakafi ga cututtukan da suke shiga cikin jiki? Na ce muku, ko kun san shayin da yake ƙara lafiyar ɗa namiji ya kuma ba mace cikakkiyar ni'ima? To ku zo mu je in nuna muku. To na farko dai za ka nemi wannan abin da kake gani, shine ake cewa girfa ko kuma ƙirfa a wani gurin. Sannan sai ka ajiye shi gefe, sai ka nemi wannan abin ana ce masa kalwar shayi, a yankin mu haka na san shi. Daga nan sai ka ajiye shi gefe guda, sai ka nemo min hel. Ku nemo min hel na ce, sai ku ajiye min hel gefe guda, sai ku nemo min citta mai kyau, mai kyau, mai haske, tsaftatacciya, ba mai hunhuna ba. Bayan ka nemo citta ko kun nemo citta, sai ka nemo min na'ana'a kamar yadda aka santa, wato ita ce mint, a ko ina an santa da turanci a haka. Daga nan sai ka nemo min baƙin masoro, ban ji ba, baƙin masoro za ka nemo mini. Daga nan sai ka ajiye shi gefe guda, sai ku nemo min wannan abin, ma'ana yansun ne amma sita mai kyau mai ƙamshi. Daga nan sai ka ajiye, sai ka nemo min furen zuma. Furen zuma na ce, duk wanda ya ji sunan ya san akwai ɗanɗano. Sai ka ajiye shi gefe shi ma, sai ka nemo min shamar. Waye bai san shamar ba? To ga shamar irin ɗan Dubai mai kyau, sai ka nemo min shi, sai ka ajiye min shi gefe. Sai ka nemo min husbara ko kuma kusbara, ga ta nan gurin kamar yadda kuke ganin ta. Bayan ka neme ta ko kun neme ta, sai ku ajiye min gefe guda, sai ku faɗa cikin gargajiya ku nemo min kulla. Ita ce ake cewa wurin masu kayan yaji duk da akwai ta. Bayan nan sai ku nemo min uban magunguna, ma'ana kanumfari ko karamfani, sai a ajiye mishi gefe. Sai mu koma gona, sai mu ɗauko goruba. Kowa dai ya san dai goruba, ya san amfaninta tun ba mu da wayo. Sai ka nemo min, aha, wannan shine ake cewa kimba. Bayan an riga an nemi kimba, sai ka nemo min farin masoro. Wannan shine farin masoro, can ga baƙi, nan kuma ga farin masoro. Daga nan ne kuma za ka ajiye shi gefe, sai ka nemo min 'ya'yan rehan. 'Ya'yan rehan. Bayan duka ka riga ka haɗa waɗannan abubuwan, sai ka nemo min zuma. Daga zuma kuma sai mu tafi cikin YouTube channel ɗin mu gashi nan mai suna Adrakna TV domin mu ga ya za mu haɗa su don Allah mu sha. Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya datar. Shin ko kun san yadda ake haɗin maganin sanyi wanda mata da maza suke sha?
Na ce muku kun san yadda ake haɗin maganin sanyin da yake magance cututtukan sanyi tsakanin maza da mata? To ku taho ku zo in nuna muku. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, za ku nemi wannan ganyen da kuke gani mai suna Rehan. Rehan gashi nan gurin. Daga nan sai ku ajiye mishi gefe guda, sai ku nemo mun wannan abin da kuke gani, citta ce amma ta turmeric, ma'ana cittar kurkum. Idan kuka nemo ta ɗanya nake so, ba na son busasshiya, sai ku ajiye mana gefe. Daga nan gurin sai ku nemo mana tsamiya, tsamiyar busasshiya kuka samu ko kuma sabuwa, ma'ana tamar hindi da Larabci. Daga nan sai ku ajiye mana ita ma gefe guda. Daga nan sai ku zago mana zogale. A zage zogale a miƙo shi, sai a tara shi guri guda, sai a ajiye min shi. In kun gama da wannan kun zage min shi, sai ku koma ku ɗebo min citta ɗanya. Ɗanyar citta nake so saboda flavor ta nake nema a cikin wannan haɗin na maganin sanyi namu mai girma. In kun samo min ita, ita ma kuka wanke ta, sai ku ajiye ta gefe guda. Ana nan sai ku nemo min ɗan uwanta mahaɗinta, ma'ana karamfani ko kuma ƙaramfal ko kuma karamfani. To daga nan bayan kun riga kun nemo min shi, shikenan sai ku nema min lemun tsami mai tsanwan baya. Mai tsanwan baya nace, ba na son mai yalan baya, mai tsanwan baya nake so a nan gurin. Bayan kun nema min wannan lemun tsami mai tsanwan baya, sai ku ajiye, ku ɗauko min uwar maganin sanyi, ma'ana tafarnuwa. Ba dole sai irin ƙanana ba, ko manya ma gabaki ɗaya za a iya nemo ta. Idan kun nemo min tafarnuwa sai ku ajiye min gefe, ina zuwa. Sai ku nemo min wannan abin. Na san kun san ko meye wannan, shine namijin goro. Idan kuka nemo namijin goron ku, ku samo mun bulu-bulu ga su nan irin manya, amma shi ma ɗanye. Ba na son busasshe a cikin wannan abubuwa, domin kuwa muna buƙatar duk wani ruwa na jikinsu. Bayan kun nemo mun wannan ɗanye, ana nan sai ku nemo mun zuma, zuma mai ƙamshi za ku nemo mini, tatacciya, farar zuma mai kyau, zuma mara tsami. Idan kuka gaggama wannan duka abubuwan gabaki ɗaya, kuka tabbatar da kun haɗa, to sai mu garzaya mu tafi cikin YouTube channel ɗinmu gashi nan mai suna Adrakna TV, domin mu je mu haɗa tare da ku, mu ga yaya za mu sarrafa su, mu ga yaya ake shan su, mu ji yaya zai magance mana duk wasu cututtuka na sanyi. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, ina wa kowa fatan alkhairi. Sannan kuma ina roƙon Allah Subhanahu wataala ya ba duk wani wanda baya da lafiya lafiya, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Na gode, mu haɗu a can. To, maganin istimna'i da kuma matsalolin istimna'in gabaki ɗaya. To, na farko dai za ka samo farin soɓo. Wane ne bai taɓa ganin farin soɓo ba? To dole sai dai ka samo farin soɓo don haɗa ingantaccen maganin da kanka da kanka a gida. Na biyu kuma sai ka samo kamun. Wannan abin da kuke ganin shi ana ce mai kamun ne. Sai ka samo kamun mai kyau, sai ka ajiye shi gefe. Ana haka, bayan ka samu kamun ɗinka mai kyau madaidaici, sai ka nemo salat, ma'ana ka nemo ɗanyen salat ka bar shi ya bushe. Wannan salat ne da kuke gani busasshe ne, kauɗarsa ce nan gurin. To bayan ka nemo salat ɗinka ya bushe, sai ka ajiye shi gefe guda. Daga nan kuma sai ka nemo babunat, furen babunat, furen babunat, maimaita in ji, furen babunat. To in ka nemo furen babunat shi ma sai ka ajiye shi gefe. Ana nan sai ka nemo ganyen kafur, ma'ana turare. Idan ka nemo ganyen turare, wannan turare da wanda ake dasawa dai a cikin gari da dai sauransu, sai ka ajiye. Sai ka nemo habbatul rashad ko habbur rashad, shine wannan kuke gani nake motsawa da hannuna. In ka nemo shi habbur rashad shi ma sai ka ajiye shi gefe. Daga ƙarshe sai ka nemo ganyen babunat. Can kaga fure ne, shi kuma wannan ganye ne. Idan ka nemo waɗannan abubuwan gabaki ɗaya kuma ya kasance kana buƙata, kana ra'ayin ganin yadda za a sarrafa su, to shi kenan sai ka tafi YouTube channel ɗinmu gashi nan mai suna Adrakna TV, ka ga yaya ne ake sarrafa su kuma sannan yaya ne ake amfani da su. Oh, ko kun san yadda muke shuka muku ganyayyaki muke kawo muku su kuna shan su a magani? In na ce ko kun san ko yaya muke shuka ganyayyakinmu wanda muke haɗa muku magani da su? To ku biyo ni in koya muku yadda ake shuka rehan a cikin gida.
Na farko dai, kamar yadda kuke gani, za ka samu 'ya'yan rehan ɗin kamar haka, sai ka zazzage su su zama ƙwayoyi. Bayan nan gurin kuma sai ka samu ƙasarka mai kyau wadda take ɗauke da taki, ka zamanto ka motsa ta, ta riga ta daidaitu. Daga nan gurin sai ka kawo ɗiyan rehan ɗin wannan, sai ka balbasa su a kai kamar yadda kake gani haka. Bayan ka riga da ka zuba su haka, sai ka samu ƙasa har wa yau mai kyau, wannan wadda kake amfani da ita garinta, ka zuzzuba sama sama, ba daddaɓa su za ka yi ba. Bayan nan sai ka kawo ruwanka a cikin gora ko kuma abin yayyafawa, ka yayyafa ruwa kamar haka. Bayan ka riga da ka gama, kun gani a cikin kwana 2 har ta riga da ta ɓuɓɓugo ƙasa. Kun gani a cikin sati 1, kun ga yadda ta riga ta koma. Kun ƙara gani kuma gashi a cikin sati na biyu. To yanzu ta riga da ta isa lokacin da za a iya cire ta a kai ta guri wanda yake wadataccen guri wanda za ta girma. Tuni za ka ɗauke ta daga nan ka kai ta wani guri mai fili kamar yadda kake gani haka, kamar yadda kuke gani, a guri mai taki mai kyau. Sai ka bi ta ɗaya bayan ɗaya kamar haka, kana ɗauka kana dasa ta a gurin domin ta girma sosai, ta ma ganye irin wanda kake so. Domin ka bar ta a can gurin, ta riga da ta cunkushe. Daga nan gurin kuma sai ka bi ta har wa yau da ruwa ka yayyafa mata. Bayan sati 3, kun ga yadda ta riga ta koma har ta isa lokacin cira. Daga nan gurin in ka tashi cirar ta, ba cire ta za ka riƙa yi duka tushiya ba, sai ka riƙa tsigar ta ko kuma ka riƙa ɓallar ta ko da almakashi ko kuma da hannunka ka riƙa ɓaɓɓallar ta, ba jijiyar ta ba, don ka ƙara ƙaruwa da ita a nan gaba. Bayan haka, idan kuna buƙatar ganin yadda muke sarrafa su ko kuma yadda muke sarrafa ta ta zama magunguna kala kala.